A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad annabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka gani, wannan ɗan taƙaitaccen saƙo ne za mu ba da ga al'ummar musulmi gabaki ɗaya. La'alla mutane za su gani cewar kaman wannan yawan rudud da za a ce za a yi wa wane raddi, za a yi wa wane raddi, za a yi wa wane raddi, kamar me yasa ake ta yi ne? Kaman ko wani abu ne na wato ba a son zaman lafiya, ko tashin tashina, ko raba kan musulmi, ko wani abu makamancin haka. To wannan saƙon masu irin wannan tunanin zan turawa. Da yawa akwai wanda ƴan uwa ne ma wanda suke ana tafiyar sufanci da su, amma suna yawan ganin cewar kamar ko an cika shaddadawa ko an cika zafi irin usulubin shuwagabanninmu, ina nufin su Saidi Abul Fati, Saidi Junaid, da Saidi Nasir Ado Musa da shauran ƴan uwa irin su Saidi Munir. Ana yawan ganin kamar an cika tashin tashina. Ƴan uwa, ba haka abin yake ba. Wato wanda duk kuka ga suna ta kumfar baki akan wannan ƙadiyoyi da suke faruwa na rudud da ake yi, to illar da suka sani ita ce illar musulmi ya kafirta ɗan uwansa musulmi. Sanin wannan illar ita ce ta saka suka tashi kai haiƙan suke ta yin abun nan da ake gani dan al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta kuɓuta. Bid'ar takfir, babu biɗa mafi muni a musulunci kamar ta, wato musulmi ya kafirta ɗan uwan shi musulmi. Saboda illar da take ciki shine kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cewar man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Wanda ya ce da ɗan uwan shi kafiri, take ɗaya ya zama kafirin. Wato ita kalmar jefawa musulmi kafirci ba ta faɗuwa ƙasa banza. Idan ta je kan wanda yake kafirin, wanda aka jefawa, in ta ga ba kafiri ba ne, to za ta dawo kan wanda ya faɗe ta. To da haka kuma matsalolin da ake kafirta juna ɗin a kansu, sai a ga cewar matsaloli ne wanda suke wato rashin fahimta da rashin tsayawa a ji menene haƙiƙanin abin da matsalolin suke nufi, shine ke sa sai a kafirta juna ɗin. Misali, mun sha ba da misalai a wannan karatuttuka da muka gabatar a shafin CCTV na abubuwan da suka shafi Tijjaniya, kaman harkar fana'i ɗin nan. Ba abin da ba a 'yan kwanakin nan ba a danganta wa wato Tijjanawa ba akan harkar fana'i ta hanyar jahilci. Sai ga fana'i a cikin maganganun Ibnu Taymiyya cewa ya tabbatar da shi akwai shi, wani yanayi ne, ga shi ga yadda yake, ga yadda yake, kuma ga hujjarsa, ga hujjar shi. To da makamantan irin wannan, irin matsalar Salatul Fati ɗin nan, cewar tana daidai da Ƙur'ani, an ce wai tana daidai da Ƙur'ani, ko Shehu Tijjani ya ce tafi Ƙur'ani, wanda duk ba haka ba ne ba. To irin waƴannan an fito an faɗa, to ai ba za mu yi shiru ba, dole ne mu fito mu ce ba haka ba. Sannan duk abin da za a ɗauko mas'ala a ce ga ta, wanda ya yi ta ya zama kafiri kuma musulmi ne, to ai kaga dole a fito a wayarwa da mutane kai. Babban hadafinmu, kamar yadda Saidi Abul Fati yake faɗa, shine babban hadafinmu a wannan tafiya shine a daina kafirta juna. Bayan daina kafirta juna, in wanda suke yin takfir ɗin nan suna kafirta musulmi, idan su ba za su daina ba, to al'umma ta ƙyamace su. Wannan shine babban hadafinmu, a daina kafirta musulmi. Idan ba za su daina ba masu yi, to alabashi dai a isarwa da mutane saƙo na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam su fahimci cewar wannan kafirta musulmi ɗin, wannan ba hanyar Annabi bace.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine babban manufa ta yin wannan rududu ɗin. Idan aka daina kafirtawa, matsaloli na saɓanin fahimta fa kawai sai a ce kafirci. Yanzu misali, roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam abu, sai a ce ai an bauta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafirci ne yin haka. Roƙo ibada ne, ba a roƙon wani sai Allah, kafirci ne. Saboda haka irin abin da muke yi a maulidi, a ce ash-shafa'ata ash-shafa'ata ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, muna roƙonka ceto, muna roƙonka ceto. To sai a ce ai an roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam an kafirta. Wanda mu a hadisi mun ga an roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ke gaba da ceto, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce wanda ya roƙe shi ya kafirta ba. Ina nufin hadisin Rabi'atu ibn Ka'ab al-Aslami, da hadisi ne sahihi la gubara alaihi. Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, mai masa hidima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamsu da irin hidimar da yake mishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, Rabi'atu salini, Rabi'a roƙanni da abin da kake so. To da mun ga Rabi'atu ya roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam doki ko raƙumi ko gona ko kuɗi, shikenan wayannan da suke cewa ai ba a roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam abu kaza ibada ne, to da sai a ce eh shikenan. To sai muka ga abin da ya roƙa aljanna ya roƙa. Kai a aljannan ma abin da ke gaba da aljanna ya fi komai daɗi a aljanna shine ya zama abokin Annabi sallallahu alaihi wasallam a aljanna. Abin da ya faɗa kenan. Me ya ce? A lura da lafazin hadisin sai ce as'aluka murafaqataka fil jannati. Ya Rasulullah, ina roƙon in zama abokinka a aljanna. To aljanna Allah ne ke ba da ita. Kuma sannan idan haka ne sai mu ga Rabi'atu ya ce ina roƙon Allah, ina roƙon Allah in zamo abokinka a aljanna. Sai ya ce a ina roƙonka in zama abokinka a aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo duniya shine yayi yaƙi da shirka, cewar babu an bauta da gaskiya sai Allah, shi Rasulullahi ne. Shine babban saƙon da ya zo da duniya da shi alaihi salatu wassalam. To a nan gurin kuma ittifaki cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yaskutu anil badili, ba yin kawaici ga barin abin da yake barna ko mene. To kaga shirka ita tafi komai barna a musulunci, ita ce barna mafi muni a addini, shirka kenan. To da wannan abin da yayi na cewa as'aluka murafaqataka fil jannati, da abu ne wanda yake shirka, take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaya mishi cewa abin nan da yayi shirka ne, abin nan da yayi ba daidai ba ne, ka janye ko ka tuba ka jaddada imaninka. Amma mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa awa gaira zalika, a arabi'atu ba ka roki wani ba ba wannan ba. Sai ce huwa zaka ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ni dai wannan nake so. Sai ce to shikenan, fa inni ala nafsika bi kathrati sujudi. Sai aka sanya mishi sila, aka ce to shikenan ka je ka taimake ni bisa kanka da yawan nafilfili. Ka a ɗauki hankalin mutane da cewa ai an ce je yawan nafilfili, a koma kan madmunin as'aluka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina roƙonka murafaqataka, da ya ce ina roƙonka murafaqataka fil jannati. To a irin wannan matsaloli wanda ga su a hadisai ingantattu tabbatattu, da irin wannan matsaloli kawai shikenan sai a ɗauka sai a ce an kafirta musulmi. To wannan wato manufa tamu da wannan tafiya tamu da su jagororinmu shine babban manufanmu, a daina kafirta musulmi. Idan an ga wani abu da ake ganin kaman ba daidai ba, to ya kamata a yi tuntuɓa, a yi tuntuɓa. Kuma kamar yadda muke faɗa kullum, su littattafa na sufaye ba a shiga a je a duba su haka kawai da molanka ba tare da an zauna da su ba, ɓata ake. Balle dama mutum wato manufarsa ta zuwa ya je ya duba littafin sufaye shine ya je ya buɗe ya gano aibu Ya zo ya faɗa tatabbu'ul aib, tatabbu'ul aurat, abin da yake ƙoƙari yake nema kenan. To ko ba wannan kake nema ba, haka kawai kai ba sufi ba, baka san tsarin sufanci ba, baka san istilahin sufi, kawai ka tashi ka je ka ce zaka ɗau littattafan sufaye, to ɓata za ka yi, taɓewa za ka yi. Wannan ba na faɗa ba, Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah Al-Harrani shine ya faɗa. Yana wa alam anna lafz sufiyyati wa ulumuhum takhtalifu fa yadluquna alfazahum ala isharatin ko ala marmuzatin wa isharatin lahum, faman lam yudakhilhum ala at-tahqiq wa nazalahum ala ma hum alayhi raja anhum huwa khasi'un wa hasirun. Yana ka sani lafazin sufaye da isharori na sufaye tana sassabawa, suna sakin lafazansu akan wasu isharori da wasu ramzi ramzi nasu, ramzinsu ne, in sun yi su suka san me suke nufi, kuma su suka suna ganewa i junansu. Yace fa man lam yudakhilhum ala tahqiqi, wanda bai shiga sufaye yayi mu'amala da su ba bisa tabbatarwa, wa nazalahum, ya sauka gare su, fi ma hum alai, ya cikin irin abin da suke kai, ma'ana shi ma ya zama sufin irin su, ya zama abin da suke ji yana ji, abin da suke kai yana kai. To raja anhu, Ibnu Taymiyya ya ce zai dawo daga gare su, huwa khasi'un wa hasirun, yana taɓaɓɓe, yana taɓaɓɓe da yayi nadama, wato ba zai samu abin da yake so ba, ƙarshe ya lalace, domin zai dawo yana musu inkari, inkarin da yake musu wannan zai jefa shi ga halaka. Kuma alhamdulillah nata'ij ɗin da wannan rudud ɗin, raddodin da malamanmu suke yi da wanda muke yi, alhamdulillah muna ganin natija. Domin akwai matsaloli da su ake ɗaukowa ake kafirta bayin Allah, ake kafirta sufaye. Yanzu duk gashi ta sabila wannan rudud ɗin, gashi abin ya gagara, ya zama na ana ta ajewa, ana ta ajewa, ana ta ajewa. Duk wanda suka gamsu da raddin da aka bayar ba sa fitowa su ce eh sun gamsu, sai su aje su daina ɗauko ta, sai a kuma tafiya gaba. To in ana haka a haka za a je a rasa kuma me za a laluba. To ƙarshe muna sa rai in an je irin wannan fagen, al'amuran sai su dakata, sai a tsaya cik insha Allah. Wanda mu dama shine fatanmu. Da haka wannan shine abin da nake faɗa. Na gagga misalai, abin da yasa na faɗa haka, akwai wani da ake ce mishi ko Abu Aisha As-Salafi, na dai gan shi a fejin Sarki Zaki, wai kamar yana wa Sayyidi Abul Fati raddi. A cikin maganganunsa na tsitsinci abubuwa, kuma na yi addu'a ga su Sayyidi Abul Fati ta cewa Allah ya ƙara musu lafiya da taimako da ta'ayidi da kiyayewa. Da mun na ga a ciki an kawo shi Sarki Zaki mai fejin ya kawo mishi magana cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wataran allura ta faɗi cikin duhu, ya shigo guri haske ya haska sai aka ganta. Shi malamin yake cewa ai wannan ba lallai sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ba, ai ko waliyi Shehu Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu ko shi aka ce yayi haka za su yadda. To kaga wannan babban nasara ce, wadda da wannan ka zo ka ce Shehu Abdulkadir ya shigo guri an ga haske, babban rigima ce gurin ɗan izala, sai a kafirta ka in ka faɗi haka. To amma yanzu ɗan izala yana cewa an ce Shehu Abdulkadir yayi haka ya yadda, ai kaga wannan nasara ce. Sannan batun shi dai wannan malami ɗin yana maganar kashfi, ya yadda da kashfi, ya yadda da firasa. Ya kawo batun firasa cewa wata ƙwarewa ce kamar ta likitoci da makamantansu, ya bayani akwai ta, zai iya faɗe ya abu ko ganin kama haka kaga wannan ka ce ɗan wannan ne ba tare da ka san su ba, ya ce wannan kamar tajriba ce da gogewa. Sannan kuma ya ce ya yadda da kashifi, Allah ya yi wa wani bawan Allah wani abu, idan ya yaye mishi shikenan sai ya ga wani abu na gaibu sai ya fito ya faɗa, ya ce ya yadda da haka. Abin da yasa kuma da ba su yadda ba wallahi, sai da aka fara kawo musu na Ibn Taymiyyah, wanda wato Ibn al-Qayyim ya kawo cikin Madarijus Salikina cewar gashi in mutane almajiransa sun shigo yana ganin wasu lamura a fuskokinsu amma baya faɗa. Har Ibn al-Qayyim yana cewa da ka faɗa mana ai da zai zama mu samu istiqama, in sabo muke kaga in mun san kana ganin mu a inda muke saban ai kaga sai mu daina misali.
Sai ya ce a in na faɗa muku ba za ku iya haƙurin zama da ni tsawon sati ba, duk watsewa za ku yi. In dai in kun je kun yi abu za ku zo in ce muku ai ga abin da kuka, ga abin da kuka yi, duk gudewa za ku yi ku bar haka Ibnu Taymiyya ya ce. Ya ce kai, Ibnu Taymiyya ya gaya mun wasu abubuwa da yawa, wanda wannan abubuwan da ya gaya mun na ƙudirce, wato na ga wasunsu, wasu abubuwa ne ce za su faru, to na ga wasu kuma ina sauraron jiran faruwar, wanda yana nan a fasalin da ya ƙulla alfirasatu thalathatu anwa, wanda yake so ya koma ya je ya gani. To ya ga wannan ba wani fassara da zai musu. Har ya ce ya ga lawul mahfuz ma lokacin da ce za a kawo hari, ya ce su za su yi nasara, waɗanda za su kawo harin ba za su yi nasara ba. Aka ce ka ce insha Allah, ya ce a ba zai ce insha Allah ba. Aka matsa mai da suka yawa sai ya ce insha Allah ta haƙiƙan la ta alika, insha Allah nan ta tabbas ce, yadda ka san za ka mutu to wannan nasarar ma wallahi sai an same ta, ita ce ta haƙiƙa. Kamar yadda in ka je makabarta aka ce inna insha Allah bikum lahiquna, ka ce in Allah yadda za mu risku da kuma mata. Ai wannan insha Allah ba wai fata kake kana cewa wai insha Allah ka rataye da ita zaka mutu ba, ai ko baka baɗe ta ba dole ka mutu. To irin wannan insha Allah ya faɗa, ya ce sai an yi nasara. Ya ce kai da suka matsa sai ya ce kai Allah ne fa ya rubuta a lawul mahfuz. Kaga kenan yana kallon lawul mahfuzu ya faɗi haka. To da ya ga ba yadda zai da wannan, shi Abu Aisha din sai yake cewa ai lallai lallai kuwa ba shakka akwai kashafi, sun yarda da kashafi. Wanda da wannan shi ma kafirta mu ake. Mun faɗi cewar wani waliyi gashi ya faɗi wani abu wanda yake na gaibu, wai sai a kafirta mu a ce kafirci ne. To sakamakon wannan rududu da ake yi, duka waɗannan nata'iju ɗin suke fitowa. To da haka wanda suke ganin kaman ko wani faɗa ne ko wani abu, su daina wannan kallon, ba faɗa ba ne ba. A'a, so ake a ƙoƙari su fahimci cewar a daina yin abu da molanka, ko kuma a daina jin kawai dan hankali na ba zai ɗau abu ba babu shi a shari'a. Ba haka shari'a take ba. So da haka wannan shine jawabin da zan yi a taƙaice dangane da wannan al'amura na rududu. Yan uwa su fahimce mu kuma su dinga fahimtar bi'ar da muke ciki, muke rayuwa a cikinta. Idan kana Misra misali, bi'ar da kake a Misra, irin wato ihtiram, alfarma da ake bayarwa wajen saɓanin ra'ayi a Misra tsakanin wato abokanan tattaunawa ba ita ce a Najeriya ba. Saboda haka ba zai yiwu ka ɗauko usulubin Misra ka zo ka ɗabbaƙa shi a Najeriya wajen irin wannan niƙash ɗin ka ce za a sami natijar da ake so ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka ƴan uwa, mutanenmu kenan da wanda ma ba mutanenmu ba, wanda suke bibiya suke ganin kamar ko faɗa ne, to ba faɗa ba ne wallahi. A gaskiya ce, muna so mutane su fahimci cewar takfir ɗin nan masifa ce. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma wallahi ya ce baya tsoron mana za mu yi shirka. Ya ce sheɗan ya ɗeba tsammani a bautawa wani Allah a jaziratul Arab. Sannan yayi addu'a ma ya ce Allah kakka sanya rauda ta kabarinsa kenan alaihi salatu wasalam, rauda ce kada ka sanya ya zamo wani gunki da za a dinga bautawa. To kuma ka zo bakin rauda annabi kana ta fafutuka wai za a bauta annabi, za a bauta annabi. To kana nufin wannan addu'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai karɓa ba ne? Ai ta fafutuka wai ba za a bauta. Ya ce shedan ya ɗebe tsammanin a bauta wani Allah a jaziratul Arab. Ya ce musu baya tsoron mu wa al'ummarsa shirka. Ya faɗa ya ce ya gaya sahabbai bana tsoron muku shirka. Abin da yake tsoro dai a shimfiɗa duniya, a shimfiɗa wa al'ummarsa duniya, ya zamo ana rigengeto wajen tara duniya ta halaka al'ummarsa kamar yadda ta halaka al'ummatan da suke gaba. Amma manzo Allah ya ce ba tsoratan mana shirka. Amma manzo Allah ya ce ba tsoratan mana shirka, kai kuma ka zo komai ka ce shirka, komai ka zo ka ce kafirci. Haka kawai shugaba alaihi salatu wasalam da aka aiko mana ya ce ba tsoratan mana wannan. Da haka lalle lalle za mu yi ta yin wannan insha Allah. Iya iyayenmu muna roƙon Allah ya ba mu ikhlasi a ciki, ya ba mu katari har sai waɗannan mutane sun daina kafirta musulmi. In ba su daina ba kuma to al'umma ta kyamace su saboda wannan takfir ɗin da suke. Wannan shine. Allah ya taimake mu ya dafa mana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.